Wato al'umman musulmi a yau, galibin al'umman musulmi, 'yan uwa masu daraja, an nesanta su daga tafarki na ilimi da fahimtar addini. Galibin mutane, sai wanda Allah ya ji kansu, ba su fahimci menene ma addinin musulunci yake nufi ba. Galibin mutane hatta menene ma definition na musulunci, Islam ɗin kansa ma me yake nufi, galibi ba su fahimce shi ba. Da haka al'umma a yau mafi yawa, sai wanda Allah ya ji kansu, suna rayuwa a cikin jahilci game da addini, suna rayuwa yadda suka ga dama ba tare da addini ba. Za ka ga abin takaici, musamman idan ka leƙa ƙauyuka da suke zagaye da mu, kuma ko ina ka je haka ne. Wani ɗan uwa shekaran jiya yana gaya min, ya ce ana mai aikin gona a ƙauye, a nan daga cikin ƙauyukan Potiskum. Ya ce samari ne ga sunan da yawa. Ya ce duk wanda ya karanta, ya yi Fatiha daidai, ya karanta mai Fatiha daidai, zai ba shi 2,000 ne ko 5,000 ko wani abu makamancin haka. Ya ce dukkan su taron su ba a samu wanda ya iya karanta Fatiha daidai ba. Na ce to ai ba wai ƙauyen Potiskum ba ne, wallahi duk inda ka je haka ne. Mutanen ƙauyuka, ƴan uwa, musamman mutanen ƙauyuka, ba wai ina tsarkake garin ba ne, amma duk yanda muke gani a garin da ɗan sauƙi da ɗan dama dama. Amma idan ka je ƙauyuka, wannan fa ƙauyukan da suke kusa kenan, to fa ma baluka da ƙauyukan da suke can cikin lunguna, Allah kaɗai ya san wace irin rayuwa suke. Domin hatta malamai na turmi sai su shekara 2, 3 wani ƙauyen ba su ga malamin na turmin ma ba su gani ba. Wanda shi kansa galibin su malaman turmin su ma suna buƙatar a zaunar da su a koya musu addini. To su ɗin ma ba sa samun shiga da yawa daga irin waɗannan lunguna. Saboda haka Allah kaɗai ya san wani irin jahilci suke rayuwa a ciki. Dole waɗannan mutane suna buƙatar ana kai musu ɗauki. Waɗannan mutane suna buƙatar a taimake su, a ilmantar da su, a fahimtar da su. Ire-irensu ne ‘yan uwanmu, abokan zamanmu cikin Kiristoci suke ribace su, ake zuwa a yi musu burtsatse, a yi musu kaza, a musu kaza, shikenan suka ga an juya musu addini. Akwai ɗan uwa daga garin Guru, wanda kwanan nan ma sun shiga wasu yankuna a jihar Adamawa, sun yi nasarar ceto da yawa daga cikin musulmi. Amma in yana baka labarin irin matsalolin da suka samu kansu a ciki, akwai abin tausayi kuma akwai abin takaici. Akwai abin tausayi kuma akwai abin takaici. Yankuna ne asali na Fulani musulmi, amma duk an je an mai da su addinin Kiristanci. Shine aka haɗa gangami na ayari na malamai da ɗaliban ilimi, aka je aka yi ta gwagwarmaya. Mafi yawansu an yi nasarar ƙwato su a dawo da su. Amma wallahi irin matsalolin da suka fuskanta na guziri, saboda galibin waɗanda suke da ruhi iri na irinka na aje ai wannan, talakawa ne, ba su da kuɗi. Waɗanda kuma Allah ya ba su dama da iko wanda za su yi cikin waɗanda suke mahukunta da masu hannu da shuni, su ba wannan ne a gabansu ba. Saboda haka idan masu irin waɗannan ayyukan suna baka labarin matsaloli da suke ciki, sai kaga akwai abin tausayi. Kuma daidai lokacin ne zaka ga wani wanda bai san me ake ciki ba, sai ka je yana malamai sun tare a gari, ba a fita ƙauyuka ana wa'azi, amma bai taɓa ba da wata gudumawa ta a fita ƙauyukan aje a yi wa'azi ba. Saboda haka galibin al'ummar musulmi, yan uwa, sun yi nesa da fahimtar addini. Kuma wannan ya samo asali tun daga lokacin isti'imar, mulkin mallaka da Bature yayi. Yana cikin illar da yayi ma ƙasashen da ya mulka mulkin mallaka shine yayi ƙoƙari ya shagaltar da su da duniya, ya kuma nesanta su daga karatu wanda ya shafi addini da karatu na lahira. Saboda haka galibin al'ummar musulmi a yau suna fama da jahilci, kuma addinin ba zai yiwu da jahilci ba. Saboda haka kowane mutum alkalin kansa da kansa ne. Kai wa kanka da kanka alkalanci. Balil insanu ala nafsihi basira. Kai yanzu kana cikin wanda ka fahimci addini tsakaninka da Allah, kana da malami, kana karatu, ko kuma kawai haka kake rayuwa kana yaudarar kanka? A baya kayi, in kayi a baya, wani irin karatu kai? Dole kowane mutum yana yi wa kansa hisabi. Tauhidin nan me ka sani game da shi? Sallan nan tsakaninka da Allah, Malam Qurtubi ya ce tana da matsaloli sama da 2000. Kai yanzu a ciki nawa ka sani? Zaka iya tantance guda 100 ka fahimce su a matsayinka na wanda ba malami ba? Azumi me ka sani game da shi? Hajjin nan da galibin jama'a suke zuwa su yi hajijiya su dawo, tsakaninka da Allah me ka sani game da hajji? Kaji mutum ya ce shi duk shekara baya misin aikin hajji, amma bai taɓa karatun hajji na wata ɗaya ba. Ba abin da ya dame shi. Shi dai kawai ya san tun daga inda jama'a suka yi, ma ana illa min guzayyata, in gawar gawitu wa in tarshur guzayyatu urshad. Saboda haka mutane an dunguma an taho Mina, shi ma za a taho da shi.
Amma me ake nufi da Mina? Me ba abin da ya sani. Washe gari za a taho Arafa, shikenan za a taho a zo abin nan Muzdalifa, shi ma za a dungumo a taho. Daga Muzdalifa za a dungumo a yo Mina, shi ma za a taho. Shi yasa zaka ga ana saka bidiyon wasu, kaga wani dattijo ne ba bakin gashi a jikinsa, ya ɗauki murguza murguza duwatsu, wai zai je jifan sheda. Wani har tsalle yake ana riƙe shi, saboda bai san komai game da hajji ba. Shi wa ya ɗauka gacen shedan din yana ƙofa, yana murga, yana jefa manya-manyan duwatsu, har riƙe su ake wallahi wasu. Sannan wani ya ebi duwatsu sun kai 70 ya tara, wai duk sai ya karar da su, saboda bai san komai game da aikin hajji ba. Saboda haka kowane mutum alkali ne a karan kansa. Dole wannan addinin idan muna so mu yi shi daidai kamar yadda Allah ya umarce mu, sai mun je wajen malamai sun koya mana.